Daga ƙarshe dai ƙasan Iran ta samu mallakin Strait of Hormuz bayan jajircewan da ta yi. Wannan ya nuna cewa duk abin da kake so, dole sai ka jajirce kafin ka samu wannan abu. In baka jajirce ba, ba za ka samu ba. Kowa ya sani cewa Strait of Hormuz yana ɗaya daga cikin muhimman wuri da ƙasashen duniya suke amfani da shi wurin wucewa, wurin supplying ɗin mai da kuma gas. Wannan yana ɗaya daga cikin kusan 50% na dukiyan duniya gaba ɗaya yana wucewa ta Strait of Hormuz ne. So yana da muhimmanci sosai, musamman wa ƙasashen yamma. Ƙasan Iran shekaru aru-aru da ya wuce, duk wani jirgin da ya wuce Strait of Hormuz ba sa karɓan komai, yana wucewa ne kyauta. Amma wannan yaƙin sai ya zamana cewa ya zama nasara. Yana ɗaya daga cikin nasaran da ƙasan Iran da Iran ta samu a wannan yaƙin shine Strait of Hormuz ya koma mallakinta da ita da ƙasan Oman. Wato ya zamana cewa duk jirgin yanzu zai wuce. Yanzu labarin da muke samu cewa ƙasan America ta yadda cewa ƙasan Iran za ta karɓi kuɗi, wato kamar yadda ta ce 2 million US dollars kowane jirgi idan ya wuce. Kamar yadda na gaya muku last week, ƙasan Qatar ta biya kuɗin jirgi kafin ta wuce Strait of Hormuz, kuma bayan ta wuce sojojin Navy na ƙasan America ba su yi blockade ɗin jirginta akan ta biya kuɗin wucewa na Strait of Hormuz, an ba ta transit permit ba. Wannan ya nuna cewa duk barazanar da America ta yi amfani da shi, military deployment, that is sojojin da ta ringa kawowa, sojojin ruwa, sojojin sama, sojoji kusa da wannan, bai sa ƙasar Iran ta tsorata ba. A'a, military threat, barazana na soja, za mu murƙushe ku, za mu yi amfani da invasion kaza kaza, idan ba ku buɗe ba za mu haɗa ƙawayen NATO za su zo su buɗe wannan da ƙarfi. Duk wannan bai sa ƙasan Iran ta tsorata ta janye ba. Wannan ya sa wa nuna wa Iran resistance cewa sun shanye duk abin da zai faru, you understand? Kuma coercion, amfani da ƙarfin soja da barazana ka tsorata mutum saboda kana son ka cimma wani burinka, wannan ba zai yi tasiri a ƙasan Iran ba, saboda Iran barazana da kuma takunkumi da kuma yanke alaƙan hulɗa irin na siyasa da ƙasan Amerika da ƙasashen yamma suka yi wa Iran, hakan bai sa Iran ta ji tsoro na janyewa cewa a zo a wuce Strait Hormuz ba. Ta tsaya ta jajirce sanda ta yi nasara. Yanzu waye da nasara? Ƙasan Iran ne ta yi nasara. Yanzu za ta ringa karɓan, ko da a ce an sa mata takunkumi, ba za ta sai da kayayyakinta wa ƙasashen duniya ba, musamman ƙasashen Rasha da China, su suke siyan kayayyakin ƙasar Iran. To wannan wani nasara ne ga Iran. Me nasaran shi ne a shekara nawa za ta samu kowane jirgi? Jirgi nawa ne suke wucewa a rana? Jirgi nawa ne suke wucewa a Strait of Hormuz a rana? Ba ƙaramin jirgi ba ne suke wucewa Strait of Hormuz, jirage da yawa. To wannan kaɗai ma, idan Iran ta yi focusing akan wannan kaɗai, Iran za ta samu arziki, Iran za ta samu kuɗi, Iran ma kaɗai za ta samu wani ɗaukaka, Iran kuma za ta samu wani kuɗin shigan da kaɗai wannan kaɗai ko ba ta sai da mai za ta iya ɗaukan ɗawainiyanta da wasu buƙatunta. So ka ga me ya haifar da wannan shine duk lokacin da ka jajirce kana yin abu saboda Allah, to shi kuma Allah zai taimake ka. Wannan shine gaskiya. Allah sa mu dace.